A ƙarshe dai, bayan yin shiru na wasu kwanaki tun bayan hukuncin kotun ƙolin ƙasar, Babban Bankin Najeriya ya umarci bankuna a ƙasar da su ci gaba da mu'amala da tsofaffin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da 1000 har zuwa ƙarshen wannan shekara. 'Yan Najeriya sun yi ta sauraron matakin da babban bankin zai ɗauka tun bayan hukuncin kotun ƙoli domin samun sauƙin hada-hada. Har zuwa yanzu dai ana ci gaba da fuskantar ƙarancin takardun naira a ƙasar. Sannan ana samun matsaloli wajen saye da siyarwa ta hanyar transfer daga banki zuwa banki. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta ɓullo da tsarin canza kuɗaɗen Najeriya, mutane da dama sun shiga halin matsi. Duk da cewa mutane sun fara sabawa da tsarin a yanzu, sai dai kuma babban ƙalubale da ake fuskanta shine na matsalar network a lokacin tura kuɗi ta wayar hannu, wato mobile transfer, inda wannan al'amari ya tilasta wa wasu 'yan kasuwa ƙin karɓar transfer, kamar yadda suka yi ƙorafin cewa ana tura musu shaidar shigar kuɗi na bogi, wato fake alert.
Saboda mutum zai zo ya sai kaya, wani zai haɗa kayan zai yi transfer bai shiga ba, kuma in ka bar mutum ya tafi, wani baka san inda yake ba, kai ba za ka alert ba. To kuma in ka bar wannan kayan, kwastoma zai kamar ka ci fuskarsa. To zai tura ba ga alert ba, kuma in ka bari kai baka san shi ba. To saboda haka da kwastomomin da mu ɗin masu kayan gaskiya duka mun shiga ƙalubale. Amma addu'an da muke, Allah ya sa wannan abun ya zama alkhairi. In akwai network, dama ƙasashen da aka ci gaba wannan ba sabon abu ba ne. Akwai wannan wallahi yanzu haka ya sai kana sama da sati 2, wallahi ban ga alert ba kuma ban san shi ba. Kuma har yanzu kai tun ina kiran wayansa yana ɗaga ma, ina kiran wayansa ma baya ɗagawa. Muna fatan ci gaba, kullum addu'an da muke ci gaba muke nema. Amma matsalar mu kukan da muke yanzu rashin network ne. Inda network kowa zai maka transfer, mu 'yan kasuwa mun fi son haka ma.
Yanayin transfer network ɗin ba kyau. In ka zo kai transfer ma kuɗin baya zuwa. Kuma me wanda zai ka ɗauki kaya yana son ya ɗauki kayansa ya tafi. To kaga wannan dole zai kawo wani challenges da za a samu ciniki ba zai yiwu ba. Dole sai network ya yi kyau tukunna. To amma ba kuɗin, ba network ɗin. Dan mu a nan shago mun yi experiencing irin wannan abun ya kai guda huɗu ko biyar. Saboda ni an tura min fake alert ɗin babu ma text message ɗin ma bai shiga ba. Ya shiga ya reading amma daga baya kuɗin ya reversing gurin mai shi.
Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya amince da a ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗi na 200, 500 da kuma 1000. To ko mutane suna samun kuɗaɗen suna shigowa hannunsu?
Gaskiya, magana na gaskiya, a babban layi da nake ciki babu wanda na ga tsohon kuɗi a wajen shi wanda aka fara amfani da shi. Har yanzu babu, sai wayannan sababbin kuɗin nan da aka cire 200 da naira 500 ɗin nan da 1000 ɗin nan su suke yawo. Ba ban sani ba ko akwai shi a hannun jama'a sun riƙe ne tukuna. Har yanzu dai gaskiya mu dai har yanzu akan sababbin ne muke amfani. Eh, gaskiya wannan tsohon dai kuɗin dai har yanzu kan gaskiya bai wannan ishe mu ba kuma bai shigo ba gaskiya.
Abdu Alibiyu tsohon ma'aikacin banki ne, ya ce wannan tsari ya sa wasu mutane cikin wahala, sai dai kuma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a ci moriyar al'amarin.
A bar gwamnatin mana ta tsara wannan abun, a ba ta lokaci. Don ni fa wannan canjin maganan Allah na gyara kasa ne. Duk gyara dole waɗansu su sha wahala. Ai akwai waɗanda ba sa shan wahala. Amma mafi su shan wahala, masu shan wahala su suka fiye yawa. Amma na lokaci ne. Da 1,000 in ka ba wa mutum kafin canjin nan zai karɓa fa, zai maka godiya, amma kawai yana ganin ka ba shi da wani abu ne ya jefa ya tafi. Yau tsakaninmu da Allah 1,000 ba za ka je kasuwa ka yi cefane da shi ba. Kana ba wa mutum 1,000 yau kamar ya tsuguna ya karɓa. Kaga darajar kuɗin ne ya ƙaru. Ni a ganina idan Allah ya yarda nan da wata uku za mu ga komai zai fara zama normal. Ba zai taɓa zama as business as usual ba, amma wahalolin da mutane suka shan zai ragu. Amma in muka yi haƙuri nan da wata 3 ina ganin in Allah ya yarda za mu samu sauƙin abubuwa. Lokaci ne in sha Allahu zai wuce, amma kuma tattalin arzikinmu za ta yi fikin. Kuɗinmu za ta zama tana da daraja.
A yanzu dai babban burin 'yan Najeriya shine al'amarin ya inganta don jama'a su ci gaba da cin moriyar harkokinsu na yau da kullum. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.